Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau za mu yi muku bayani ne akan Pi Network, ingancin Pi Network da kuma yanayin wani irin hasashe ake yi akan network, akan Pi Network. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Da farko dai, Pi Network da kuke gani a gaskiya wani irin coins ne wanda ya zo da wasu muhimman muhimman features, wato wasu muhimman abubuwa na daban wanda ba kowane coins ya zo da su ba, wanda kuma an daɗe ana mining ɗin wannan Pi Network ɗin, wanda wannan Pi Network ɗin idan suka riga suka saki wannan Pi Network ɗin, so muna kyautata zaton insha Allah za ka ga cewa rabi da kwatan mutane za su amfana da shi sosai. Sannan kuma zai kasance coins ne wanda ya fi kowane coins a faɗin duniya ɗin nan, domin wannan coins ɗin an daɗe ana mining ɗin shi, saboda yanzu akalla akwai kimanin mutum miliyan 20 da wani abu wanda suke mining wannan coins ɗin. Za ku ji mutane suna ta farfaganda suna cewa ai wannan coins ɗin menene menene, scams ne, ko kuma ana ta yi dai ne, ba wanda ya san lokacin da za a yi launching, ba wanda ya san lokacin da za su ba da shi, menene menene, ba za su ba da wannan coins ɗin ba. So idan ka san kana mining Pi Network, ka sanya ma ranka insha Allahu ko ba jima ko ba daɗe wata rana za ka amfana da wannan. Idan kuma baka fara ba, so yana da kyau ka fara kafin kada a zo lokacin ya kasance ka shiga line da na sani. So ku tabbatar da cewa duk wani abin da ka san cewa kana sawa information ɗinka na irin wa'annan abubuwan, ya kamata a ce kana samun wurare kana rubuta su domin kada ka rinka mantawa, saboda kun san cewa irin wa'annan abubuwan ba kowane ba ne ba wanda zaka samu ka ce ka yi backup, saboda wani bai da backup, wasu kuma suna da shi. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa nan duka duk wani information da ka sani na Pi Network da kuma wani white paper ɗinsu a nan wurin za ka same shi. Sannan kuma ya kamata a ce dama duk in ka fara mining abu, ya kamata ka ɗan rinka tsayawa kana ɗan dudduba wasu abubuwa da kanka. Kada kai relying, wato muna nufin kada ka tsaya ka rinka tsayawa kan wani kai ko da yaushe kawai shi zai samu information ya baka. Da ya samu information ya baka kawai, kai kuma sai ka jona ka ta yi. Ya kamata kai ma in ka zo kai jona, ka rinka bin informations ɗin akan menene kake yi, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka tabbatar da cewa kai ma ka fahimci wani abu, yanda ko da wani ka zo kai ma kana so ka koya mai yanda ake yi, ya kasance kai ma ka san wani abu wanda zaka gwada, ba wai sai kai ma kana so ka gwada wani ba, sannan kuma sai ka tsaya jiran wani ya zo ya ƙara yi maka wani fashin baki ko kuma ya ƙara koya maka. So insha Allahu a yau zan gwagwada muku wasu abubuwa muhimmai wanda mutanenmu da dama waɗanda suke mining Pi duka ba san da wannan ba, sannan kuma ba su kula da wannan. Abu na farko shine, idan kuka lura wurin akwai Pi Browser. So wannan Pi Browser din tana da matukar amfani. Idan kana shiga cikin Pi Browser ɗin nan, mining ɗinka na Pi zai ƙara sauri. Idan da a ce kamar a rana kana samun guda 10, har in dai kana amfani da wannan browser ɗin tasu, so za ka ga cewa kana samun irin guda 15 ko fiye da haka. Sannan a nan wurin za ka ga cewa akwai Pi utility. So wannan Pi utility din shi ma za ka ga cewa irin wurare ne wa'anda duka ya kamata a ce mutanen mu in dai kana mining Pi kana dan amfani da wannan abubuwan. Za ka ga nan irin haka kamar wurin chat ne. So in ka dan taba shi ka shiga, za ka ga a nan wurin za ka rinka asking questions frequently, saboda za ka ga nan wurin za ka ga mutane da dama suna dan zuwa suna dan yin irin questions ko kuma sauran wani abu. So ya kamata kai ma ya kasance duka kana dan participating cikin irin waɗannan abubuwan, kuma ya kamata a ce kai ma ka san su, domin kai tsaye kawai zaka iya ka shigo irin waɗannan wuraren ka ɗan yi irin wani questions ɗinka da kake so, ba sai ka tsaya ka ga kai kana ta sauraron wani can ya zo ya gaya maka abin da shi kanshi bai da tabbas kanshi ba. Kai ko in ka shiga wannan wurin kai magana, za ka ga cewa maybe za ka samu wani expert ya baka ansa, ko kuma ka samu wani ɗan uwanka wanda ke mining shi ma, kaga zai ƙara maka bayani kuma zai baka ansa. Kaga ya fi ka je kana bin social medias ko kana bin wani abu wanda wani shi kawai labarin zai jiyo kawai ya zo ya gaya maka. So bayan nan wurin kuma in ka taho za ka ga cewa akwai NP. So in ka shiga wannan wurin shi ma za ka ga cewa ga sunan, za ka ga suna za su baka bayani yaya za ka yi domin kai speeding up na Pi Network mining ɗinka. Kun ga in aka ce speeding up, wato yanda za ka ƙara sauri ko kuma ka ƙara samu shi ma, kamar a ce in kana samun guda uku, to kuma kana samun guda biyar ko kuma guda 10. So kun ga shi ma wannan yana da matukar amfani. Ya kamata a ce mutum yana dan shiga wasu wurare. Za ga cewa wani kawai gashi nan akwai pioneer, akwai contributor, sannan akwai ambassadors.
So za ka ga wasu suna mining Pi din, amma duka ba su san ya wa'annan suke aiki ba, sannan kuma yaya in kana aiki da su, menene za ka ƙara samu daga ribar ka akan abin da kake yi. So idan kuka lura cewa kowane, za ka ga cewa akwai irin 'yan ƙa'idojin da suka sanya mashi kafin ya kasance ka yi reaching wannan stage din da suka sanya. So kamar yadda kuke gani yanzu nan, to be an ambassador, ka gani irin "You have invited 13 new pioneers, your earning team has 14 members." So za ka ga cewa akwai yanayin certain team da za ka yi inviting, kuma su kasance wannan team ɗin da ka yi inviting dukansu kowa ya yi verification, kuma sannan kowa yana mining yadda ya kamata. So insha Allah za ka ga cewa mining team ɗinka zai ƙara ƙarfi. Kaga wannan shine mining speed namu. Kun ga 0.25. Wannan kawai wani account ina ne, ina da current account ina wanda nake mining Pi, ina da Pi da yawa a cikin shi. So amma dai dama muna amfani da irin abin nan accounts ɗin irin wa'annan domin mu ƙara faɗakar da 'yan uwanmu da suke mining. So bayan da ka duba wa'annan, ya kamata a ce gaskiya duk wani abin da zaka zo ka yi, ka rinka bincika akan shi kafin ka fara yi. So a nan wurin za ka kuma ga earning team, earning team. So da ka ji earning team, ka san cewa wani abu ne wanda ake so a haɗa mutane wanda ba mutum ɗaya ba domin a yi achieving wani abu. Idan ka taɓa earning team kamar haka, za ga cewa duk wani wanda ka san ka taɓa referral a cikin abin ɗinka, so idan ka taɓa earning team a ciki za ka same shi. Sannan kuma a nan wurin za ka ga shin wani ne wanda ke mining, waye wanda ke bai mining, waye ke active, waye wanda ke inactive. Kaga a nan wurin in ka san su, to ganin za ka musu magana cewa yaya akai suka daina mining. So yanzu kaga duka cikin wannan da ke gare mu, amma kaga duka duka mutum ɗaya ne ke mining. Ka gan shi, gashi nan wurin, something Aisha Husaini. So ita kaɗai ke mining. To yanzu kuma a ce kai kana team kamar haka, kuma kaga cewa kai abin ka bai ƙara sauri, ka kawai zaka zo ka duba. In ka ga dama kuma zaka iya kai reporting team din. Ka gani, zaka yi reporting na cewa kawai gasu sun zo ba su mining kaza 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 kaza, za a yi disqualifying din su, shikenan. So idan ka zo a nan wurin zaka duba ga nan, za ka ga an rubuta maka ping inactive. Kana taɓa nan wurin, za a yi duka wa'annan wa'anda ba su mining, za a yi masu reminding cewa ai kaza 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 ya ci, ya kamata a ce ku ci gaba da mining. Saboda idan mutum ya kasance zo nan yana ta mining shi ɗaya, so gaskiya kafin ka tara za ka ga za ka daɗe. Amma in kana da mutane ƙarƙashin ka wanda kuke mining tare, so za ka ga cewa abin yana yin sauri. Sannan kuma ka sani cewa duk wanda yake mining ƙarƙashin ka, akwai percentage da ake baka kai ma na wannan Pi ɗin. Sannan kuma akwai wani abu, idan dai har ka saki ba su verification ba, ba su complete verification ba, KYC, to fa lokacin da aka yi launching wannan Pi Network, za su cire duk wani kuɗin da suka baka ko kuma duk wani coins da suka baka na wa'anda suka yi mining, wato referrals ɗinka, za a baka da iya daidai naka. Amma idan kuma sun yi verifying, sun yi KYC, komai ya yi successful, so duka ko nawa ka tara za su baka abinka gaba ɗaya. So idan kuma kana ta mining ne kai baka taɓa inviting kowa ba, so da ka shigo wannan wurin earning team, zaka taɓa wannan wurin invite. Kana taɓa invite zai buɗe maka. In ya buɗe maka, sai ka ɗauki referral code ɗinka, sai ka yi pasting ɗin shi inda mutane za su zo kowa ya yi domin kai ma ka amfana sosai. So wannan kenan. So a nan wurin zaka kuma cewa ga rules, wato rules na mining Pi Network. Za ka ga cewa wasu kawai sun zo suna ta mining ne dai a tura masu suna mining, amma ba su san me rules din ba, ba su san meye ne yadda ya kamata su yi mining din ba, da komai da komai. So wannan shi ma gaskiya yana da matukar bata wa mutum yanayin aikinka da kuma yanayin da kake mining. So kai tsaye in ka taɓa wurin rules, za ka ga cewa gashi nan wurin, za ka ga information ne komai da komai. A nan wurin za ka ga suna cewa "Earn Pi by staking in every 24 hours to show your commitment to the Pi Network and the proof that you are a human, not a robot." So wannan suna magana ne akan yadda zaka zo ka taba ka rinka mining ɗinka na duk bayan 24 hours. Wannan yana ba su ƙwarin gwiwa su tabbatar da cewa eh, mutane ne suke mining ba robot ba, saboda kun san akwai robot wanda za a iya aseta su da komai da komai. Kaga a nan wurin zaka iya sanin menene contributor, me ambassador, me node. So duka ya kamata a ce mutum yana kula da wannan abubuwan, yana duba su, domin suna da matukar amfani a duk wani abun da zaka yi. Kada ka zo kawai kai ta yin abu ba tare da kai ka san me kake yi ba. Kai dai kawai kana jira a yi launching ne ka cire. To za ka ga cewa lokacin da za a yi launching din, duka wa'annan abubuwan baka bi su ka duba ba, sai ka ga lokacin da za a yi launching din ya zo kuma an yi launching, kai naka ya ki fita. Kaga kenan me kai ka haka ma kayi aiki ba tare da kuma ka mora ba. So shi yasa a koda yaushe muna dan faɗakar da mutanenmu, ba kamar mutanenmu na arewa, domin a koda yaushe muna so mu ga cewa duk wani abu da za a yi, mutanenmu na arewa mu ma muna yin gaba, kuma muna fin duk wani wanda ya kasance a ce zai yi wannan abu, mu ma muna so mu ga cewa mu ma muna fin su. So bayan duka ka raka duba wannan, ya kamata ka shiga Karanta nan ka duba rules da komai da komai ya kamata. Bayan nan wurin kuma za ka dawo baya, duka ga sunan wurin. So akwai new chat nan, irin previous past questions ne waɗanda aka riga aka tambaya akan Pi. So kaga in ka ga dama za ka iya ka shiga ka duba ka gani shin menene abin da aka fi tambaya akan Pi. Wani lokacin za ka ga kana da ansoshin tambayar ka nan, ba sai ka je ka taɓa wasu kana tambaye su ba. Da ka duba irin a wurin nan za ka ga cewa to ai dama wani ya taɓa tambaye irin wannan abin da ya tambaya. To kawai sai ka ga ansar ka, kaga shi kenan, baka da buƙatar sai ka tsaya kuma kana ta wasu bincike bincike. So network ɗina bai da kyau sosai, zan fita. Duk dai mutum ya tashi za ka iya shiga ka gani. So bayan nan wurin kuma za ka ga akwai profile, inda a nan ne za ka je ka verifying number ka, ka verifying Facebook ɗinka, ka verifying duk dai wani abu da suke da buƙata ka verifying a cikin wannan wurin. Za ka je ka verifying, wanda ya kamata kuma ka tsaya ka lura da kyau. Duk wani abin da baka verifying ba, ka tabbatar da ka yi shi kafin a ce yau za a fara morar wannan Pi Network ɗin, saboda idan aka riga aka ce za a fara mora, to verifying ɗin da sauran abubuwa za su yi wahala. So za mu shiga wurin profile. Da ka shiga wurin profile, za ka cewa ga sunan wurin. Za ka ga in ka shiga sunanka ne da invitation code ɗinka, referral link ɗinka da sauran duk wani activities ɗin da ka yi. So za ku lura cewa a wannan application ɗin kawai mun yi verifying phone number ne, ba mu verification na Facebook ba, face password ma mun yi verifying. So dalilin da yasa duka ba mu yi wannan ba, saboda wannan ba shine exact account ɗin da muke amfani da shi ba. Exact account da muke amfani da shi mun riga mun yi verification na komai da komai. So kuma no need mu zo mu ƙara yi da wannan. Wannan mu bashi ne irin temporary, saboda mu rinka kula da yanayin yadda komai da komai ke tafiya da komai da komai. So bayan nan wurin za ka ga cewa duka wannan informations ɗin, ka tabbatar da duk wani irin kama a ce kana da wani kati na zama ɗan ƙasa ko wani abu, yanzu za ka sanya suna ya kasance kana sanya suna da exact wannan katin, saboda wata rana za a ce ana so a yi verification, dole sai ka kawo wannan katin. To idan sunan ka ya kasance cewa ba irin na wannan katin bane ba, to lalle lalle fa ba za ka iya yin wannan verification din ba. So wannan shi shine. Bayan na wuri in ka fito nan wurin, za ga cewa duka dai sauran dai wani bayanin da ya kamata in maku na maku, wanda na san cewa insha Allah wannan bayanin zai amfani ko da rabi da kwata mutanen mu ne wanda suke harkar Pi Network da kuma wanda suke harkar cryptocurrency. So bayan nan wurin kuma za ka ga wani in ya zo nan yana rikicewa, ya rasa gane shin to a nan wurin me zai rinka yi a nan wurin. A koda yaushe in ka lura nan wurin, babban abin da za ka yi a nan shine wannan kawai ɗin nan. Su duk bayan 24 hours za ka ga nan, shi kawai za ka taɓa. Da zaran ka taɓa shi, za ka ga mining ɗinka ya fara. So da zaran ya fara, shikenan, sai ka ci gaba da mining ɗinka. So bayan nan wurin kuma, idan kana so ka ɗauki referral ɗinka, ko kuma in baka taɓa inviting ɗin kowa ba, ko kuma kai baka cikin Pi Network, baka mining Pi Network, so za mu ajiye referral link ɗinmu a cikin description, sannan kuma za mu ajiye shi a cikin Telegram channel namu, wanda insha Allah idan ka ɗauka ka danna kai joining, za ka iya ka bi wannan bidiyon, za ka ga yadda za ka iya registration, za ka yi komi da komi. So yanzu alal misali za mu ɗauki link ɗinmu, za mu ɗauki link ɗinmu alal misali kamar haka. Idan muka ɗauke shi, za mu zo a cikin Telegram channel namu kamar alal misali kamar haka, sai kawai mu ce mun aje shi nan. So duk wanda ya tashi yana so ya mining, in ka zo za ka taɓa a cikin wannan link ɗin da za mu aje. Idan ka taɓa wannan link ɗin da za mu aje, kai tsaye zai kai ka cikin website na Pi. Da ka je website na Pi, sai ka yi registration kamar yadda za ka yi registration da komai da komai. Kawai kai tsaye registration ɗinka ba kai. Da zaran ka gama registration, sai ka zo ka danna inda muka gwada muku cewa in ka taɓa wannan wurin, kawai mining ne zaka fara yi, wato a nan wurin kenan. Bayan ka gama registration, kawai kai tsaye zaka zo ka taɓa wannan wurin. Sai dai in ka san in zaka registration, ka tabbatar da password ɗin. In zaka registration, ka tabbatar da password ɗinka da komai da komai naka, informations ɗinka su zo daidai da irin national ID card ɗinka da sauran duk wani kati wanda kasancewa yana da matuƙar muhimmanci a wurinka. Duk in zaka registration, ya kasance kana cikewa tare da shi, domin idan baka cikewa da shi, zaka zo kana ta ganin ka zo kana ta aiki, kana ta aiki, sannan kuma sai ya kasance bayan an tashi za a mora, sai ga cewa kai naka ba za ka iya cirewa ba saboda baka yi qualifying ba. Wannan sunan da ka sanya zai nuna musu cewa wannan abun ba naka bane ba. So insha Allah in dai kai following procedures ɗin da muka bada, kuma ka sanya sunan da komai da komai irin naka, kuma aka zo za a yi launching Pi, so in Allah ya yarda za ga cewa insha Allah mutane za su mora. So anan ne za mu kawo wannan ƙarshen wannan bidiyon. Idan mun ƙara samun wani update wanda ya kamata a ce mun sanar da ku akan Pi, insha Allah kuma shi ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun sanar da ku. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.